Masu kallo, barkamu da sa kasancewa da ku a cikin wannan shirin na sharhin rayuwar Amina da ke zuwa kai tsaye a tashar Sauti Zalla TV. Shirin rayuwar Amina da kamfanin Hausa Top TV ke ɗaukan nauyin kawo muku. Ku garzaya shafin suna Hausa Top TV a shafin YouTube wanda suke wallafa a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8. Ku je ku kalla, ku yi liking, ku yi subscribing, kuma ku danna sharing domin wasu masu kalla. Ni ne naku Bashir Idris, mai sharhin wannan shirin. Kafin mu ɗaura muke cewa ku dakace mu.
Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Husna, ina cikin damuwa, kina bacci?
Ki san me fasara mafi? A yaren shuwa babu. So, ta yaya zaki tunanin zan iya kira miki babu?
Wannan abu abu ne wanda ya shafe ta, ya kuma shafi hukuma. Na ga kamalarka da mutuncinka ne ya tsaya na tsaya nake sauraron ka, ban sa an yi waje da kai ba.
Kai, kai Halilu, buɗe kunnanka da kyau daga wannan kunnan har wannan. Abin da nake so ka tabbatar da cewa an je an gano jikata Aminatu ta dawo cikin gidan nan. Idan ko ba haka ba, wallahi kullum na tashi sai na tsine maka albarka.
Mu bi a hankali.
Kamar kullum dai mukan kawo muku wannan shirin ne akan matakai guda uku zuwa huɗu, inda na farko muke kawo darasin da ke cikin kowane shiri, ba haka kuma muke kawo abubuwan da suka fi burgewa, ba haka kuma muke kawo kurakurai idan da akwai, daga nan kuma muke kawo muku sakonnin masu kallo. A ɓangaren abubuwan da suka fi burgewa, a ɓangaren darussan da ke cikin wannan shirin, masu kallo, a yau za mu ga wato darasin yaban kai wanda jahilci ne, kamar yadda muka ga wato Malam Kabiru yana yaban kansa a gaban sanata, inda yake cewa shi yana da kai. Wannan yaban kai kowa ya sani jahilci ne. Bayan haka da kuma makirci da munafurci. Makirci darasi ne da muka koya a wannan kashin, duba ga cewa shi Sanata Halilu ya ɗauki Alhaji Kabiru ko Malam Kabiru a matsayin aboki amini a siyasance.
Ana ta yabona saboda ina da kwanya, wallahi ina da kwanya.
Na yadda kwakwalwarka ba ta kifi ba ce.
Haba.
Nan kuwa Malam Kabiru yana munafurtarsa, duk da cewa ba mu ga ƙarshen fim ɗin ba kuma ba mu san da wanda Malam Kabiru yake waya tun a farkon fim ɗin ba, amma da alamu duba ga yanda ya yi da fuskarsa yayin lokacin da shi sanata yake ƙoƙarin ambato abokin hamayyarsa na siyasa, ma'ana Sanata Gabari, a matsayin wanda ya fi zargi da wato yin garkuwa ko kuma sace 'yarsa Amina.
Halilu, wane ne wannan? Waye waye?
Tsohon sanata Gambali.
A ɓangaren abubuwan da suka fi burgewa kuma za mu iya cewa na farko ni abin da ya fi burge ni yanda shi Mufi ya shiga gidansu, kuma da yanda wato Karima ta bi bayansa, yanda ya fusata da har fitowansa waje inda yake ƙoƙarin ya bayyana wa Karima abin da yake tafe da shi ko kuma abin da ke damunsa kafin wato a je next scene ɗin. Ni abin da ya fi burge ni kenan, yanda aka yi wasa da kyamara a wannan scene ɗin ya burge ni, da kuma irin dialogue ɗin hatta su kansu jaruman, shi Mahfuz kenan da Karima da mahaifiyar Mahfuz, yanda su kalaman bakin su, dialogue ɗinsu da kuma acting ɗinsu ya matuƙar burge ni, kuma na san ya burge su ma 'yan kallo. Bayan haka kuma abin da ya ƙara burge ni, lokacin da aka fitar da mahaifiyar Bala daga police station a bisa umarnin shi Sanata Halilu, lokacin da ta fito gurin ya burge ni saboda an takaita mata wahala. Bayan haka kuma akwai wani ɗan sanda, ina ga shine Sajan Janaidu, wanda ke cewa "Hajiya, Allah ya fitar da ke kenan."
Ce Allah, Hajiya, Allah ya fitar da ke kenan.
Ga wanda ya taɓa shiga police station kuma ya kwana 2 a police station, yayin da zai fita, ɗan sandan da ya fi musguna mai a mafi yawan lokuta shi yake cewa "To Allah ya fidda kai, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare," kamar daman wani abokinka ne. Nan ku shi ya fi musguna maka ko kuma ma shi ya fi takura maka abu.
Yawa, dan zo nan ka jira ni.
A ɓangaren kurakurai kuma ina ganin kuskuren da muka gani shine na a lokacin da shi wan Bala ya zo neman ya samu damar magana da mahaifiyarsu, duba ga cewa tana da ciwon siga kuma akwai muhimmin maganar da yake son ya yi da ita, hular kansa ta zo ɗaya da hular da Sanata Halilu ya sa a yayin wato gaya wa bayyana wa shi Inspector Lukman Wanda ya fi zargi da yin garkuwa da 'yarsa ko sace 'yarsa. Idan muka duba za mu ga hulan iri ɗaya ne, ko da ba hula ɗaya suka sa ba, ya kamata wato darakta ya yi ƙoƙarin bambanta hulunan saboda 'yan kallo su san cewa ok, akwai ɗan bambanci ko kuma ba a lokaci ɗaya aka ɗauki wannan scene ɗin ba. Tana iya yiwuwa saboda continuity, saboda kuma rage aiki, tsarin continuity, an ɗau sinasinan ne, tunda duk sinasinai ne da aka ɗauka a police station, an ɗauka ne a lokaci ɗaya a police station, kuma aka yi kuskuren sa hula, tana sa hula ɗaya daga ɓangaren costumier kenan. Kuma tana iya yiwuwa cewa an ɗau scene ɗin ne a lokaci ɗaya kuma hulan iri ɗaya ne, ba wai hula ɗaya suka sa, ba wai raba hula suka yi ba, wannan ya sa bayan wannan ya sa, wannan ya zo ya sa. A'a, tana iya yiwuwa gaba ɗayansu huluna biyu ne iri ɗaya daban-daban, kuma tana iya yiwuwa hula ɗaya aka sa. Amma ko ma ya abin ya kasance, yana da kyau ko da hulunan iri ɗaya ne a kawunansu a lokacin, shi darakta ya sa costumier ya canza hulan domin a ɗan bambanta scene ɗin ko ya yake. Kada dai ku manta, wannan sharhin da muke yi da kuma kuskuren da muke kawowa, ba wai muna kawowa ba ne don mu tozarta waɗanda suka yi fim ɗin nan ko kuma waɗanda suka yi directing fim ɗin. A'a, muna kawowa ne saboda muna son fim ɗin kuma muna son a ci gaba da wato ƙara ƙwazo a cikin wato gudanar da harkar production ɗin fim ɗin, domin wannan fim ɗin ta samu karɓuwa har ma ƙarfinsu ya wuce shafin YouTube, mu ringa ganin su a shafuka kamar Netflix da sauransu. Yanzu kuma bari mu je ɓangaren saƙonnin masu kallo. Iya adadin sakonnin masu kallon da za mu iya karɓo muku kenan a yau a sharhin shirin Rayuwar Amina kashi na 8. Da fatan mun nishaɗantu. Ga wayanda ba mu samu damar karanta sakonninsu ba, za ku iya zuwa ku rubuta sakonnin ku a ƙasan wayannan shirye-shiryenmu, kuma insha Allah in muka zo za mu ɗauka kuma za mu karanto bi iznillahi ta'ala. Kuma a kullum muna bara muna maular subscription ɗinku. Wannan sana'a sana'a mu ce, kuma idan don ku muke yi, don masu kallo. Idan ba ku subscribing kuma ba ku liking, ba ku sharing, ba za mu kai gaci ba, kuma ba za mu ɗaure wajen kawo muku irin daɗaɗɗen shirye-shirye irin wayannan ba. A taimaka mana a danna mana subscribing kuma a mana liking, kuma a garzaya shafin Hausa Top TV su ma a musu subscribing, a yi liking. Shi subscribing da liking in an yi, ana yi ne domin idan mun wallafa wani sabon shirin a gani kai tsaye, a samu sako ko ta text ko notification ta YouTube, ko da mutum baya online. Mun gode, mun gode, mun gode ga waɗanda suka mana subscribing kuma suka saba suka ci gaba da wato mara wannan tasha baya. Mun gode sosai, Allah bar zumunci. Ni ne naku Bashir Idris, nake cewa mu huta lafiya, mu tara a shiri na gaba, ma'ana sharhin shirin Rayuwar Amina kashi na 9.
Inspector Lukman, ka bar jin tsoro. Idan ma baka yi wannan aikin ba, zan sa mai gidanka, kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, ya yi min wannan aikin.
Ina maka murnar zagayowar ranar haihuwanka da kuma cika shekara 1 a matsayin sanata.
Kai, amma ku na yi farin ciki da murna.
A yi haƙuri ta ƙarasa karatun, domin idan ta kammala karatun zai fi daidai da wani tanadi da na mata na musamman. Domin kuwa ita Hajiya Ƙarama, gaskiya na mata wani muhimmin tanadi mai muhimmanci a rayuwarta.
Wallahi tallahi, saboda tsananin zakuwa akan wannan mukami da nake kai da fatan in sake koma, ni na ma manta cewar kai kana nema ka zama sarkina.
Abin da nake tambayar ka shine, Shin akwai wani abu ne na rashin jituwar kai ko kuma wata husuma da ta taɓa haɗa ka da shi mahaifin nata?
Batan Hajiya Karama a gidan nan ba karamar barazana ba ce ga siyasa ta da farin cikin wannan gida namu.
Duk wani abu da zai taso a faɗin farfajiyar wurin nan, duk wata tattaunawa akan yarinyar nan ake.
Yanzu ke wuyan kyari yayi kwarin da zaki tashi ki tsaya a gabana kina gaya min baƙaƙen maganganu irin haka?
Ba wata matsala, kawai a fito a gaya mana sai mu nemo babanmu ko?
Haɗin kai dai ake so a gidan nan, kuma ba zai taɓa samuwa ba wallahi.
Kasancewa ta karama a cikin ku shi ke nuna cewa ta fi ku rauni.
It was a dark night in a small dusty, deep in the countryside, untouched by the changing times, where the merciless age-old tradition.
To yanzu Umma, ummu ne ma ya za ta yi da mu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
The lady is crying softly while her lips quivering with a deep passion. The violence to be shocked but still scarce. House of Top Multimedia brought you a new blockbuster movie, Rayuwar Amina.
Ya kamata ku sani cewar ku ɗin nan ba daidai kuke da kowace irin 'ya'ya ba. Ku 'ya'yan sanata ne, sanata kuma mai daraja a wannan ƙasar.
Ina mutuncin yake? Ina matsayin yake?
Ranki nake so!
Ana mun barazana da rayuwata.
What become of Amina? What the garbage she have seen? What a anger she must fall in? Rayuwar Amina.
Zan so ka bani ko da minti 2 ne kacal.
Dukkanin wani bincike da tambayoyi da za ka yi, ga kanan ga Hajiya.
Mitin ɗin da zaka je shine fi maganar yarmu da ake yi yanzu?
Siyasa ta ita ce manufata, siyasa ta ita ce tushe na.
Daga wannan karan ka gama ta.
The consequences must follow the back and the anger must tear the taker. Rayuwar Amina.
Na gaya muku cewa zan aikata da abin da kuke so.
Da kake mun shouting ne.
Me yake nema ya faru da ni ne?
Wallahi zan tsine maka albarka. Siyasan ma ta ƙi ka, duniya ta guje ka.
Rayuwar Amina. Producer Ayatullahi Tagi and directed by Abdullah Amdaz, The Excellency.
Dan haka ake yabona. Ina da kwanya.
Rayuwar Amina. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku danna subscribe, ku danna kararrawa domin kallon shirinmu da zarar mun saka muku shi. Hausa Top TV tana nan a YouTube channel ɗinmu.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV. Mun gode.